Dama kin koma Islamiyya da yafi miki alkhairi da wannan iskancin banza. Saboda wallahi zaki tsufa. Kuma in kin aure zaki haihu, kuma in ƴaƴanki masu mutunci ne, wallahi sai sun ji a ransu da ba ke ce uwarsu ba. Kai, bari in gaya muku, akwai wata burbabbiyar ƙofa da take shigo muku mai bala'in fitina da na ga yanzu 'yan matan social media sun tasa shi a gaba. Shine batun aure. Kije ba ku jana ma miji girki favor ne, it's a favor. It's a favor. Ai taimaka mini a rayuwa ne, ya za kaza, kaman wata baiwa shi, wata ma ce ni robot ne. Annabi ma za ta iya gaya mai wannan magana, na rantse da Allah, saboda hadisi ake karanta mu. To yanzu suna nan kuma ƴaƴan Hausawa ciki da bai, saboda tsabar rashin tarbiyya irin na gidajenmu da lalacewarmu da zaman mu mutanen banza. Wai mace ne za ta fito tana wannan magana. Ba da ku muka karanta ana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da zan umurci wani mutum ya ma wani sujada, wa ya ce? Ya ce mace zan ce tema mijinta. Da mace zan ce ta yi, annabin Allah yake faɗa. Amma ke saboda gidanku gaba ɗaya asaran kuɗin tara aka yi, kin ji abin da kike faɗi. Kuma goben nan an jima wanda kike dan ki burge su ko ki samu kuɗi za su walakanta ki. Yanzu ma da ake ƴan matan kamar daga sama ake zubo su. Da ne ma wata za ta ci duniya a ce wannan fa tun 1995 take fim, take kaza, har zuwa early 2000 ne ma da girma ya zo mata. Yanzu ƙaryanki ki shekara 3 kina fitsara wata bata bige ki a iskanci ba. Ko ba ku gani? Kullum duk abin da suke yanzu fit fit za ka gani. Wace ke tasirin ma? Dama kin koma Islamiyya da yafi miki alkhairi da wannan iskancin banza. Saboda wallahi za ki tsufa. Kuma in kin aure za ki haihu, kuma in ƴaƴanki masu mutunci ne, wallahi sai sun ji a ransu da ba ke ce uwarsu ba. Ina tabbatar miki suna gani, ai suna ji. To sako ne, kuma mun faɗa ne don muna son ku. A cikin zafafa muku ba wani abin da za mu amfana, amma muna ji muku tsoron fushin Allah ne, muna ji muku tsoron la'antan Allah da manzansa ne. Ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun ga wannan abin da ya saba mishi ta yi ko? To Qur'ani me ya ce game da saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Sannan kuma kin fito kin yi a podcast, kin zauna kin feleke, kin bayyana tsaraici, kina rangwada, kina dafa kirjinki. Barna kan barna, fitina kan fitina. Dukkan waɗannan laifi da zunubi daga furucinki har tafarfakunki zunubi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin." Duk al'ummata da take laifi, Allah zai iya yafa laifin, amma ku cire mai bayyana laifi a sarari. Ni annabi na gaya muku, ban da shi Allah ba zai yafe mai ba. Kin fito kina koya ma yara bijire wa iyaye, kina koya ma ƴan matan da suka yi aure masu mutunci da alfarma bijire ma mazajensu. Annabi na kira, kina rusa kiran shi, saboda ke gidanku ba koyar da ke tarbiyyan addini da girmama addinin Allah ba. To ki tambayan da suka fi ki tsiya a baya, me ta tsinana musu? Wannan abu yana da zafi. Kuma ni abin da ya kona min rai, na fito daga harami, wallahi daga wanka Ka'aba wani ya buɗe ya nuna mu wannan abu. Ya ce, "Dan Allah malam, kalli abun nan ku yi wa'azi." Saura kaɗan in tsine mata a ɗakin Allah. Amma sai na danna raina ce, "Allah ka shirye ta, Allah ka nuna mata gaskiya." Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yara kawai sun zama tsiya. Kuma kai wallahi ba yaran ba, har manyan ƙasar mu sun lalace.